Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wayewar garin jiya ne aka tashi da ƙara tsananin kuɗin mai, duba da yanayin yadda ake hange da kuma sa ran cewa ai tun da aka ƙara aka kuma cire kuɗin subsidy ba a fara shigo da man waɗanda yake sabo ba, wanda sai yanzu aka fara shigo da man waɗanda suke sabo. Lalle babu shakka wannan fara shigo da mai ya sa an fara shigo da mai tsada. Don haka dole gidajen mai babu yadda za su yi, maimakon su rufe sai suka ƙara wa gidajen man kuɗi, duba da yanayin yadda rufewar za ta zama bala'i da kuma tashin hankali a wajen talakawa. Lalle babu shakka wannan tunani ya yi na masu gidan mai, sai dai kuma ana ganin fa bai yi baɗin, duba da yanayin yadda kullum man yake ƙara ta'azzara, yake ƙara kuɗi. Yayin da jiya waɗansu gidajen mayukan suka sai da man nasu ₦600 da ₦15, yau kuma sai muka waye gari da cewa ai shi kansa man yanzu haka ya koma ₦620. Kaga kenan a wasu sassa man ya ƙaru, wanda kuma ake zaton cewa ai duka ma Najeriya ne abin ya shafa. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi, ta yadda waɗansu talakawan zuciyarsu ta fara tafarfasa, ta fara ta'azzara da cewa hakika ba su yarda da irin wannan tsadar rayuwar da ake ciki ba, duba da yanayin duk lokacin da aka ƙara man fetur kuɗi, abinci ne fa da kayan masarufi suke ƙara kuɗi. Kaga kenan babu amfanin ƙara wannan mai kuɗi da ake ta yi. Mai amfanin cire subsidy ɗin? Idan an ce cire subsidy yana da amfani, me yasa har yanzu ba a fara mana aiki ba? To ga dai amsar Bola Tinubu a dangane da mutanen da suke tambaye-tambaye. Kafin mu je cikin labarin tsindin, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa masu sauraron mu na yau da kullum, ta yadda za mu ci gaba da kawo. Mutane suna kalubalantar Bola Tinubu a dangane da abin da yake shafar ƙasar Najeriya, wanda kullum tsadar mai yake ta'azzara. Duba da yanayin yadda Bola Tinubu ya zama shugaba kwalli ɗaya tilo wanda 'yan Najeriya suka sa rai da shi akan cewa zai masa adalci kuma ba zai taɓa yin wani abu wanda yake koma bayan adalci ba. Yayin da yanzu haka ake ta wannan raɗe-raɗi haɗe da sa ran cewa za a samu babban nasara a cikin wannan gwamnatin, sai aka ji an cire sabsidin mai tun farkon hawan shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wanda har ta kai ta kawo yanzu man yake ƙara tsada ko da yaushe, wanda hakan ya sa talakawa ransu ya fara ɓaci, suka fara fushi haɗe da nuna cewa za su yi bore a dangane da wannan sabuwar gwamnati da aka kafa a Najeriya, ta yadda bata tausaya ba kuma bata duba ta duba halin da talakawa suke ciki ba. Ba wai iya ƙara kuɗin man ne aiki ba, abin da yake aiki dukkanin abin da aka ce an ƙara mai kuɗi, to haƙiƙanin gaskiya fa ko na kayan masarufi ne dole ya tashi, duba da yanayin yadda kuɗin kawo shi da kuɗin sauran abubuwa hidimar da aka yi mai har ya zo shagon da ake siyarwa. Wannan abin za a duba a gani. Yanzu dai irin wahalar da ake sha a Najeriya ta kai ta kawo ga waɗansu 'yan Najeriya ma waɗanda suka fita ƙasashen waje ba sa son dawowa ƙasar Najeriya, duba da yanayin yadda ake hangen bala'i da kuma masifa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai dai kawai fatan mu Allah Ubangiji ya yi mana. Amma sai dai fa mutane waɗansu suna ganin cewa har yanzu akwai sauran lokaci da ya kamata a ce mun yi mai uzuri, mun daina ganin cewa lalle babu shakka a mulkin babu abin da za a amfana, babu kuma abin da zai iya tsinanawa talakawan Najeriya. Lalle babu shakka a lokacin da har ma yake mulki irin waɗannan maganganu aka yi, aka ce a ɗan ɗaga mai kafa, a ƙara, a ƙara, a ƙara, har aka yi ta ƙarawa, aka yi ta ƙarawa, har Buharin ya sauka daga mulkinsa, sannan kuma Bola Tinubu ya karɓa. Yanzu ma in dai ba so ake a yi ta Buharin ba, to hakika babu wani zancen uzuri a nan wajen. To wai shin abin tambayar a nan wajen, talakawa masu ikirarin cewa ba za a yi wa Bola Ahmed Tinubu uzuri ba, to idan ba a yi mai uzuri ba, wani irin mataki za a ɗauka a kan shi bayan shi ne mai ɗaukar mataki a kan mutane? Ta yaya za a iya ɗaukar mataki a kan Bola Ahmed Tinubu? Ya kamata a yi mai uzurin, a ga iya gudun ruwansa, a ga kuma iya abin da zai iya aikatawa a ƙasar Najeriya. Wannan ra'ayoyin mutane ne waɗanda ake tattaunawa na yau da kullum a dangane da yanayin yadda za a samu mafita a ƙasa Najeriya, yayin da waɗansu suka fara gwara Buhari, waɗansu kuma suka fara inna lillahi, da a ce gwara Buhari ai gwara a ce ma Fir'auna ya dawo ya ci gaba da mulki. Lalle babu shakka maganganun bakin wasu ba su da da'a, ba su da tsarki. Sai dai muna ganin wahalar da ake ganin an sha, waɗansu har yanzu ba su ji a jikinsu ba. Allah dai ka sa mu dace, Allah ka rufa mana asiri.